Don haka ya za a yi kenan? Sai aka fito, to dole za a yaƙi musulmi yaƙi nau'i biyu. Akwai cold war, yaƙi ɗan ruwan sanyi. Sa'annan akwai physical war, yaƙi na fito na fito. To dole za a yi shi da musulmi. Cold war za a yi amfani da media, kafafen yaɗa bayanai, a yaƙi addinin Allah, a ta yaɗa ƙarirai game da addinin musulunci. Sa'annan za a yi ta propagating na secularism, materialism, atheism, a ta yaɗa shi. Ya za a canza ra'ayinka, kai baka kusa an canza ra'ayinka ba. Ka dawo kana kallon addinin Allah a matsayin bahagon addini, a matsayin kuntatawa, baka ko sani ba. Ga musulmi can a Saudiya suna kiran kansu musulmi, amma fafutuka suke yi a ba mata 'yancin su su riƙa cire hijabi, su riƙa yawo babu hijabi. Kaga musulunci ya ce a sa hijabi, amma an juya kwakwalwar musulmi, yana kallon hijabi a matsayin kamar wani kunci. Ku kalli wannan ku gani, ku kalli wannan ku gani. Yana daga cikin yaƙi na ruwan sanyi wanda ake ta hanyar midiya. Duka wani sharri a yi ta kwasuwa ana zubawa ga addinin musulunci, alkhairi kuma sai a ɗauke shi a zuba ga wani abu na daban. Yau idan wani babban mawaƙi ya mutu, midiya za ta ɗauka ko? Yau idan wani babban ɗan ƙwallo ya mutu, a ce yau Maradona ya mutu, kowa zai ji duniya, dukkanin BBC ce, CNN ce, menene, Al Jazeera, ina duka labari zai koma ɗaya: wane ya mutu. Malamin addini, mahaddacin Alkur'ani, mahaddacin Sahihul Bukhari, mahaddacin Sahihu Muslim, guda nawa ne suka mutu? Guda nawa aka yi publicizing? Guda nawa aka yada? Babban malamin musulunci ya mutu, wallahi wasu musulmi ma a cikin ƙasar da yake ba su ko sani ba, babu ko labari, saboda midiya bata damu da wannan ba. Amma za a yi ta program akan mutuwar Nelson Mandela, za a yi ta program akan mutuwar Michael Jackson, za a yi ta program akan mutuwar wane ne, irin waɗannan mutanen waɗanda suke babu mutumin Allah a cikinsu. So haka midiya za ta yi ta ƙoƙarin yaɗa propaganda ta rushe addinin musulunci da kuma kambama fahimta wadda Yahudawa ke son duniya ta hau a kai. Yana cikin yaƙi ɗan ruwan sanyi kuma.